Zalzala, musamman ga masu cewa suna yin aiki ba su ganin ijaba. To ina baka shawara, duk sanda zaka yi wani lazimi wanda zaka zauna ka yi shi lokaci ɗaya ka ƙare, to ka tabbatar ka karanta sura. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kamar kullum a wannan wata mai albarka, watan rahma, watan Ramadan, muna yin bayani dangane da nafilfili na wannan ranar. Yau ma alhamdulillah gashi muna tafe da bayani akan sallar da za a yi a yau 15 ga watan Ramadan. Sallar da za a yi yau ga yadda za ta kasance kamar haka. Sallah raka'a 10 ce. Eh, sallah raka'a 10 ce, sallama 5. Raka'a 10, sallama 5. Bayan Fatiha a kowace raka'a za a karanta idza zulzilatil ardu, suratu zalzala kenan. To bari mu ɗan tsaya kaɗan. Iza zulzilatil ardu ɗin za a karanta ƙafa 10. Saboda haka sallar yau tana da nauyi sosai da sosai. So mutum zai iya yi lokaci guda, zai kuma iya rabawa saboda nauyinta, ya fara ragewa misali kan ya kwanta. In yana kwantawa kenan sai ya rage, sannan kuma idan ya tashi sai ya ƙarasa ragowar. Misali yayi rabi kan ya kwanta, ma'ana yayi raka'a huɗu misali ko raka'a shida, sai kuma ya rage raka'a huɗun da daddare. In kuma yayi himmar da zai iya yi ma a lokaci guda, normal ne. To ita wannan suratu zalzala, musamman ga masu cewa suna yin aiki ba su ganin ijaba, to ina baka shawara, duk sanda zaka yi wani lazimi wanda zaka zauna ka yi shi lokaci ɗaya ka ƙare, to ka tabbatar ka karanta suratu zalzala ko da ƙafa uku ce kafin ka fara aikin, da niyyar koran duk wasu shaiɗanun spirit, wasu arwa asharira, wasu rauhanai marasa kyau wanda suke zaunewa guri suna ɓata wa mutum aiki, su sa maka bacci, su sa maka kasala, su sa maka wannan ka kasa yin aikin, ko sai ka fara aiki ka ji gajiya, ka ji kasala. So ka dinga karanta izazul ƙafa uku kafin ka fara wannan aikin, kowane iri ne. Shi ake cewa sarful ammar. So in kana yi zaka ga addu'anka tana shiga, kana samun ijaba. Iza zulzilatil ardu ga masu aljanu shaiɗanu, a dinga riƙe ta ana karanta ta ko da ƙafa bakwai bakwai ne a kullum. Tana ɗaiɗaita aljanu, tana koransu, tana raba su da guri. Iza zulzilatil ardu ana karanta ta a ruwa a zuba gishiri, a karanta ta ƙafa bakwai a zuba gishiri a ciki. So ana dinga shafa jiki kamar wanka kenan, amma dai a guri mai tsarki haka. Saboda haka mutum zai dinga jin sauyi a jikinsa da shauransu. Iza zulzilatu ƙarshe ce. Saboda haka bayan haka, to kowace raka'a iza zulzilatil ardu ƙafa 10 bayan Fatiha. Saboda haka bayan an idar ana karanta sunan Allah ya hasibu ya hasibu ƙafa 100. Allah ta'ala ya dacar da mu. Ma'assalam.